A yau Jamhuriyar Musulunci ta nuna duniya cewa tana tare da duk waɗansu ƙasashen musulmai. Ta yi alwashin za ta shiga wa Toki in dai yaƙi ya ɓarke tsakanin Israel da Toki. Ta ce sai ta shiga, babu wanda isa ya dakatar da ita, sai ta shiga. Wannan ya nuna muku cewa wannan rashin mutunci da ake wa Jamhuriyar Musulunci ko ake mata ƙagen cewa ta tsani musulmai, ba ta son ƙasashen musulmai, tana sane take yaƙar ƙasashen Gulf ɗin nan, saboda mutane ba sa lissafin cewa waɗannan ƙasashen Gulf ɗin da su ake haɗa kai ana yi wa irin rashin mutunci. To gashi nan ta fito iri-iri, ɓaro-ɓaro, sun ce a shirye suke za su marawa, za su ma ba da dakarun sojojinsu su shiga cikin yaƙin da za a yi Israel da Turkey. Yaƙi mai zuwa kenan, shine next yaƙi da ake shirin za a fafata shi. Ba mu san wani date ba ne ba, wani rana ne ba. Kamar yadda muka dinga surutai a baya, yaƙi da Amurka da Israel zai barke, zai barke, sai tashi muka ji kwatsam an fara yaƙi. To shi ma irin wannan yaƙin haka zai barke. Ba mu taɓa ba lissafin cewa Netanyahu a shirye yake ma ya yaƙi Turkey ba har ya kai hari cikin barikin sojojinsu, sai gashi muka ga ya faru. To yaƙi ma dai kurin kaji an ce ya faru, sai dai kurin kaji an ce ya faru. To Jamhuriyar Musulunci ta ayyana, ta ce tana tare da musulman duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana tare da musulman duniya fa, haka ta ce fa, tana tare da musulman duniya. Don haka duk ƙasar da ta yaƙi ƙasashen musulmai a shirye take ta mara musu. Kun ga waɗannan mugayen azzaluman ƙasashen na musulman nan, Qatar, Bahrain, UAE, duk wayannan ƙasashen da kuke jin lissafin su, yau aka ce yau ƙasar 'yar mamaya ta kawo musu hari ko Amurka ta kawo musu hari, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ce number one da za ta fara zuwa ta ba da jinin ta kare su. Akwai wani labarin ta kawo muku kwanaki, 'yan ƙasar Bosnia da Herzegovina, wannan ƙasar musulmai, shekara kusan 30 da suka wuce, suka ce aka dinga sheƙe su, ana kashe musu, ana musu kisan gilla, ana musu kisan rashin mutunci. Amma kaf musulman duniya, ko ce kaf ƙasashen musulman duniya, babu wanda iya taimaka musu da daidai kuɗi wanda za su yi na makami su kare kansu. Ƙarshe sai Jamhuriyar Musulunci, wacce a lokacin tana cikin mugun takunkumi, ita kanta bata gama gina ma economy ɗinta ba, tattalin arzikinta, amma haka saboda ta ga ana taɓa 'yan uwanta musulmai, ba 'yan uwanta 'yan Shi'a bane ba, ta ɗauki ɓangare ba, haka ta ɗauki makamai ta dinga ba wa 'yan musulman nan na cikin Bosnia suna kare kansu. An sheƙe musulmai, kun ci an shadatar da musulmai a wannan taɓa sama da kusan 400,000. Haka shugaban ƙasar ya faɗa, ya ce ɗan kisan gillar da aka yi musu ce Jamhuriyar Musulunci ce kaɗai a wannan lokacin ta sumuji ta fata Imam Ayatollah Khamenei ta iya tura dakaru, ta tura musu makamai, ta ce gashi nan ku yi amfani da su ku kare kanku akan kisan gillar da ake muku. Don haka Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ce wallahi gatan kowace ƙasar musulmai. Yanzu tana ikirarin cewa a shirye take za ta shiga wa Toki in dai aka farma Toki. Babu wani ɗan iskan ƙasashen cikin Gulf ko ƙasashen munafukan musulman nan da suka iya cewa za mu shiga wa Jamhuriyar Musulunci, babu. Ƙarshe ma ta kai ta kawo sai China da Turkey, sai China da Rasha ne kaɗai suke tallafa da North Korea za a ce suna tallafa wa Iran ta ɓoye. Wannan dole ne dama ali ɗinka su tallafa ma a ɓoye ko a bayyane. To wannan shine kaɗan rashin Jamhuriyar Musulunci a cikin musulmai. To gaskiya da a ce irin ta Saudiya ne da irin su wannan, haba, tuni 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 an gama da babin wannan ƙarfin musulunci a duniya. Wallahi tuni an daɗe da gama. Shi sa Ubangiji ce zai dinga kare addinin sa ta sigar da al'umma ba su taɓa tunani ba. Waye zai tunanin cewa ƙasar ɗin Shi'a ce za a dinga amfani da ita dinga ƙara mutuncin musulmai? Ba za a dinga wannan tunanin ba. Za ka dinga tunanin Saudi Arabia ce za ta dinga kare musulunci, amma sai kasance ita ce top number one karnukan Yahudawa.